Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tare muka koma da ɗan saƙon, na same shi zaune a cikin motar shi yana duban wayar shi. Ƙarasowa na ya fito yana washe baki, fuska na ɗaure. Na gaida shi, magana yake yi na ƙyale shi, sai ko in ko mm nake ba shi amsa da shi. Kaina a ƙasa ina danna wayata. Muryar shi na ji yana faɗin, "Yau Gimbiya, me ya faru ne na ga an fito mun haka a ɗaure?" Na ce, "Wani abun ka gani hala?" Ya ɗan motsa kafar shi kaɗan yana murmushi tare da harɗe hannayen shi guri ɗaya. Ya ce, "Ko gimbiyar tawa mulki take ji ne haka?" Sai da na mishi wani kallo sheƙeƙe na ce, "Mulki? Ai mulki yana gidanka, don ko wayarka sai an baka izinin ɗauka kake ɗauka. Ko zuwa gurina yanzu, wa ya sani ko satar hanya kai kada matanka su sani." A cikin rashin kuzari ya ɗago kai yana kallo na ya ce, "Wannan wani irin magana ne haka Khadija kike yi kai tsaye ba tare da tunani ba?" Na ce, "Irin wadda matarka ta yi min jiya daga kiran wayarka ta ɗauka tana zagi na a wayarta. A wayar ta ɗaukar min waya fa, ta ɗaukar min waya fa kika ce." Na ce, "Ka duba nan ka ga kirana a wayar. Kana gani ka tuna ina ka je jiya a daidai wannan lokacin. Look Mahmud, na faɗa maka soyayya da kai a yanzu akwai matsala. Ka nace a kan sai mun yi. Gashi tun ba a je ko ina ba an fara kira na ana zagi na daga gidanka har da yi min iyaka da kai." Ya kai duban shi gare ni tare da sakin ɗan murmushi ya ce, "Mai shi ta yi nasara gare ki kenan, tun da gashi har kin karaya za ki bar mata ne." Haka muka kasance da shi muna musayar magana. Ƙarshe dai ya ban haƙuri, na ce ya wuce amma ya daina zuwa wurina. Ya ce ba da sanin shi ba, amaryar shi ce ta ɗauka da ya shiga wanka, kuma da ya fito bata nuna mishi akwai wani matsala ba. Ya ce wannan kai ta shafa, ni dai na gama magana kuma. Hutunmu yana ƙarewa na fara shirin komawa makaranta. Bayan na ƙara sati ɗaya a sama a gida ina tare da iyayena da ‘yan uwana. Duk da ban son ɗaukar kaya nake yi ba, hakan bai hana mama ta ɗan tanadar min irin abubuwan da uwayenmu mata suke tanadar wa yaro idan zai koma makaranta ba. Inda mahaifina ya bani kuɗin da zan yi siyayya, na raba kuɗin biyu, na mayar mai da rabi, na ce ina da kayan abinci da ban ci ba a ɗakina. Bayan na shirya ina shirin zuwa Abdulsalam Garage da kayana inda zan shiga motar zuwa Abuja, na fito a cikin shirina. ‘Yan uwana suna a bayana za su yi min rakiya bakin titi. Gaban Daɗi da mama na zo, na durƙusa har ƙasa ina faɗin, "Daɗi, zan tafi." Ya ɗago kai ya kalle ni tare da faɗin, "Khadija, kin fito kenan." Ya ce, "Don Allah Khadija, ki kula da kanki kamar yadda kika saba a baya. Ki mai da hankali ga karatunki, kin ga lokaci na tafiya yanzu." Kaina na ƙasa na ce, "Insha Allahu Daɗi, na gode." Mama ta ce, "Banda kai kai inda Allah bai kai ka ba. Kawar da kanki ga komai sai kiga komai ya zo miki a cikin sauƙi." Na ce, "Na gode mama." Na miƙe tsaye jiki a sanye. Ban daɗe ba na samu mota, na ba ƙannena kuɗi su raba daga cikin wanda Daɗi ya bani in riƙe. Muka tafi tare da ƙanina da ke bi min. Na isa Abuja da wuri inda na samu Maryam ta riga ni dawowa lokacin. Ranar mun jima tare muna hira, ko barci ba mu yi da wuri ba. Don shauƙin juna da muke yi duk da muna waya kusan kullum da ita. Da yake muna da abinci ga kuma wanda Maryam ta ƙaro, don haka ban damu da na shiga gari in siyo komai ba, don akwai shi a ɗakin. Mun samu sabbin fuska a gidan namu don an ɗauki sabbin ɗalibai yanzu. Wasu sun tafi kuma ko da zan dawo ban bari Mahmud ya sani ba. Idan ya tambaye ni yaushe za ki koma, nakan ce da shi ba yanzu ba, idan na tashi zan sanar da kai lokacin. Da ya samu labarin na koma school, ran shi ya ɓaci sosai da ni. Kira na ya yi a waya yana faɗin wai ya fahimci gabaki ɗaya yanzu ban damu da shi ba. Dan me zan koma school ban sanar da shi ba? Sai da ya zo gidanmu ya samu labarin na tafi. Na ce da shi, na faɗa maka tun farko kada ka wahal da kanka gare ni. Dan ba auren ka zan yi ba, na riga na rufe babun nan ko a raina. Sati na biyu da dawowa sai ga Mahmud ɗin ya kawo min ziyara. Gaskiya ban ji daɗin zuwan shi ba.
Dan na gane yana son da ƙarfi da yaji ya shiga raina again. Ya ɗan jima a gurina muna hira da shi, wanda hira duk akan zamanmu da shi ne a nan. Maryam da wata Aisha da yanzu muke tare da ita suka same mu. Da za su tafi ya ba su alheri suka mai godiya, ya ce ma Maryam da taya shi kamfen a gurina. Dariya ta ce ban maka wannan alƙawarin ba. Dan a baya ka guje mu ba wani dalilin komai. Haba Maryam, ban yi zaton jin hakan a gare ki ba. Ya ce to gaskiya na faɗa dan yanzu. Ta ce karatunta ne a gabanta don kaga muna gab da gamawa, ba wasa a gare mu. Kaya masu yawa ya zo min da shi irin na buƙatar 'yan makaranta, na nuna mishi hakan da yake yi ba daidai ba ne. Ya ce ba ya son irin kalaman da nake mishi. Bayan tafiyarsu ne muka buɗe kayan da ya zo min da su muna kallo. Aisha ta ce, amma ni kan sai na ga kun dace da shi, very handsome da shi wallahi. Na ce Aisha, ba handsome ba ne abin damuwa. Abin da ke cikin gidan Mahmud ɗin ne. Ai Maryam. Maryam ta ce da ita ai Khadija haka take samun handsome guys. Dan baki ga AA ba ne ba har kike ganin Mahmud a matsayin handsome a gare ta. Na fitar da wani zancen Mahmud da AA a raina, karatuna kawai nake fuskanta a yanzu. Dan ya yi zafi a gare mu, ban da lokacin kowa a tare da ni, ban kuma shiga gari. Bana kuma shiga gari koyaushe, ina cikin makaranta ko hostel ɗinmu. Zaune yake a ofis ɗin shi yana aiki a wani fayil, aka turo ƙofar ofis ɗin nashi aka shigo. Bai ɗago ya kalli wanda ya shigo ɗin ba don ya san daga Yusuf ne sai ko masinjan ofis ɗin nashi. Muryar da ya ji yana mishi sallama ne ya sa ya ɗago a lokacin. Wani hamshakin Alhaji ne ya shigo ofis ɗin tare da wata mata a bayan shi. Yana ganin su ya ƙara ɗaure fuskar shi tare da amsa masu sallamar su. Wuri suka samu suka zauna tare da fara gaida shi, hakan ya sa ya ajiye aikin da yake a lokacin. Yana fuskantar su. Bayan sun gama gaisawa ne mutumin ya fara magana da cewa yau ma ga mu mun dawo gare ka bayan wahalar da muka sha kafin mu iso gare ka. Cikin ɗaga hannu ya dakatar da mutumin ga maganar da ya fara, ya ce Alhaji, na faɗa maka wannan business ɗin ba zai yi ba tun farko. Ba haka muke sakin fili ga mutanen da ba su san darajar shi ba, suna gina abin da suka ga dama a cikin gari. Mutumin ya ce ba zancen gina wancan kamfanin a yanzu a gare mu ba. Ni burina kawai a yanzu shine in mallaki filin nan isan yana a matsayin nawa ne. Zan baka ko nawa kake buƙata muddin za ka yarda ka saka min hannu in mallake shi daga miliyan 1 har zuwa 50 zan baka idan kana so, don wallahi ina. Tebul ɗin gaban shi ya buga tare da miƙewa tsaye ce na faɗa maka tun farko ba haka nake aikina ba. Kada ka yi tsammanin da cin hanci ire-iren ku na dogara. Ina da abin da zan yi a wuni ɗaya miliyan 100 ya shigo min akawunt ɗina ba tare da na sha wani wahala ba. Na fi son in ci halak ɗina da na tsaya amsar cin hancin ire-iren mutane irin naku. Matar ce ta katse shi da cewa ba wai cin hanci muka kawo maka ba. Ƙanina ka sani. Kogi bai ƙi daɗi ba, balle mutum mai lalura da jama'a irin ka koyaushe. Ina son ki sani. Wani kogin ne ke son ƙari, wani ko an zuba mai wani ruwan ko an zuba masa wani ruwan aman shi yake yi, don ba wurin zaman shi ya zo ba. Don haka na roƙe ki ku fitar min a ofis yanzu. Ina da abubuwan yi a gabana da yawa da zan yi, kada ku ɓata min lokaci. Matar za ta yi magana don ranta ya gama ɓaci a lokacin mutumin ya ɗaga mata hannu. Ya ce bar shi mu tafi, Allah ya ba shi haƙuri. Ya miƙe yana faɗin mun barka lafiya, sai dai ka sani hakan ba zai sa ni fushi da kai ba. Don abin da nake so nake nema a gare ka. Kuma ka sani ni ma ba irin mutanen da kake zargin suna sayan filin gwamnati su gina abin da bai dace ba da shi. Ni ma kamar da zuciyarka yake fari akan ƙasarka, haka nawa zuciyar yake fes ga komai. Don haka mun barka lafiya. Matar ta ce bai kamata kana saurin yanke hukunci haka ba akan abin da ba kai bincike akan shi ba. Bin siye da kallo har suka fice a ofis ɗin nashi. Wani irin tsaki ya ja tare da dafe kanshi da hannun shi ɗaya yana faɗin, wai me mutane yanzu suke ɗaukar kansu ne? Yana jan tsakin tare da buɗe fayil ɗin gaban shi yana gyara zaman shi da kyau. Yusuf ne ya turo ƙofar ya shigo da sallama. Tun daga nesa yake kallon yanayin abokin nashi ya ce me kuma aka yi na ga yanzu yanzu ka sauya ga baki ɗaya? Bai yi magana ba sai duban files ɗin ya ci gaba da yi.
Wuri Yusuf ɗin ya samu ya zauna yana fuskantar abokin nashi tare da ƙara maimaita tambayar shi gare shi. Ya ce wannan mutumin ne mai baƙin nacin tsiya akan sai ta mallaki filin da yake so mu bashi ne ya sake zuwa yanzu tare da wata mace da ke son karanto min hauka. Wai har ni za su ce za su iya ba daga miliyan 1 zuwa 100 don sun maida ni mabuƙaci ban san ciwon kaina ba ko me. No, ba haka ba ne. Wasu ne ke ɓata wasu ga al'umma. Shi yasa suke ɗaukar hakan ga kowa idan da sun san ko kai waye da ba zai tunkare ka da wannan zancen ba. Kai ɗin ne ka faye ɓoyon kurwa ga jama'a. Ka ƙi fitar da kanka fili mutane su san ko kai waye. Me zai hana irin mutanen nan ba za su dinga tunkarar ka da sunan baka cin hanci ba koyaushe? Murmushi ya saki a fuskar shi ya ce dole ne sai na fito na nuna ma duniya ko ni waye sannan za su sani. Kana ganin ko a gidana da matsalar Nafisa kawai bai ishe ni ba yanzu? Ni ba wannan ba ma gida nake son ka sama min mai ɗakuna da yawa inda zan sai wa ‘'yan uwana inda zan sai wa ‘yan uwanta su koma. Na gaji da zaman da suke min a gidana wallahi. Mutum da gidan shi bai da halin ya huta ya ji daɗin gidan nashi sai a hana shi sakat. Wannan abin yana damun raina sosai wallahi. Ya za ka yi? Abin da ya sai haƙuri tun da ‘yan uwan matanka ne ka ko don ‘yan uwansu za su zo gidan. Iska ya fitar daga bakin shi tare da ci gaba da aikin shi yayin da Yusuf yake ɗan tunani a zaune a gaban shi. Can ya ɗago kai ya ce ina ganin fa hutun su Khadija ya ƙare. Don haka nake ganin tana garin nan duk yadda aka yi yanzu ta dawo school ɗin. Ni ma abin da nake tunani kenan. Don hutunsu ya ƙare ai ita ba za ta iya neman mutane a inda take ba tana jira a neme ta ko? A'a, kai ko yaya za ta neme ka? Ka fa san halin mata da jan aji. Koyaushe aji kawai take ja mana ita ma a matsayinta na mace. Ashe ko za ta tsinke idan ni ne. Ya faɗi ba tare da ya ɗago kanshi ba. Ya kalli Yusuf ɗin dariya Yusuf ya ce idan ba ta tsinke ba ai kai za ka tsinke ɗin. Na yi mamaki da tunda muka dawo ka daina maganar Khadija. Amma a can kusan kullum kana min zancen ta har ina jin daɗin ta shiga ranka. Yanzu ashe abin ba haka yake ba a gurinka ban sani ba. A'a, so kake ban da aikin yi sai nata yanzu. Kai ni fa tunda yanzu muna lafiya da Nafisa wani batun ƙara ma kaina wahala ya kawar min a zuciyata. Ban gane me kake nufi ba. Ya ce Yusuf amma dai kaga aiki nake yi ko? Yana miƙewa yake faɗi na gani bari in baka wuri ka taɓa aikinka. Har ya miƙe yake faɗin ina son ka tura wa Fati kuɗin da ta buƙata na bikin da suke da shi don jiya take faɗa min bikin ya gabato. Kallon shi Yusuf ya ce baka faɗa min nawa zan tura mata ba. An kuma ina ganin ya dace ka tura mata da wanda za su yi suturar fitar bikin da shi. Ka tura mata biyar da komai da komai. Dan saboda lalurar yara idan zai ishe su. Dariya Yusuf ya ce in dai Fati ne ko bai isa ba, ba za ka ji ƙorafinta a kai ba. Shi yasa nake ganin zubin su ɗaya da Khadija wallahi a wani gurin. Bai yi magana ba sai murmushi da ya a bayyane tare da faɗin ‘yar matsala. Wai ita a dole fushi take ba a kula ta ba. Mata idan suka samu guri sai su so wuce limit ɗinsu a kai ni da ke da mata biyu wata mace za ta tsaya ja min rai ne a waje yanzu. Fita Yusuf ya yana mishi dariya tare da faɗin ni dai na san yanzu akwai naɗi a lauje mu je zuwa dai a hakan. Kwance nake a ɗakina ina so in huta don yau a gajiye nake. Ga test ga practical da muka fita da rana. Maryam ce ta shigo ɗakin tana faɗin malama tashi zaki yi fa mu fita. Dan har kayan miya nake so mu sayo kin ce kuma kina son kayan makeup ke ma da sauran abubuwan buƙatar ki. Wani kallo ne mata na ce cap ɗijam. A yanzu yadda nake ɗin nan dan Allah ki tafi ki dawo. Yau na gaji wallahi sosai Maryam. Ke ma kin san dole za ki tashi mu tafi dan yau kaɗai kike free. Ƙara kwantawa ne na fita batunta tana ta shirin tare na fara bacci. Sai na ji ta kai min duka a baya. A zabure na miƙe tana faɗin dan Allah tashi mu je. Khadija kada ki ɓata mana lokaci mana. Na ce Maryam ba za ki bar ni in huta ba dan Allah. Wallahi na gaji ne yau. Matsa min tai dole na miƙe na fara shiri ba dan na so ba. Doguwar riga na saka kamar kullum. Dan su ne kayana ko atamfa zan ɗinka na fi son in yi doguwar riga da shi. Yanzu na fi sakewa a cikin shi. Mun fito, Maimakon mu tsaya kusa sai da ta ja mu zuwa cikin gari a shagon da take ganin za mu samu kaya da sauƙi a gurin. Raina na ɓata ina faɗin ni ban iya wahalar ki ba wallahi, shi yasa na ce ki zo ke ɗaya don ba zan iya wannan wahalar ba saboda son banza za ki jawo mu zuwa nan. Dariya take mun ta ce kin dai riga da kin fito yanzu sai yadda ne da ke. Kuma ai shagon babba ne sosai, kaya iri-iri ne a cikinsa. Binta nake a baya kamar dole. Ban ko iya magana ba tun gajiyar da nake ji ɗinta. Dan gajiyar da nake ji ɗinta sai wannan ta ɗauki wancan. Wani set ɗin kayan make-up na gani mai kyau na miƙa hannu zan ɗauka. Na ga hannun wata mace ta miƙa ita ma za ta ɗauka. Duk tare da ita muka ɗauka a lokaci guda na jiyo ina kallon ta. Nafisa ce a bayana take ɗaukar set ɗin ita ma na ce cikin wani irin murya. Na ce cikin wani irin murya saki dan na riga ki ɗauka. Nawa gare ki da zaki biya wannan make-up ɗin? Hala, tana shirin bangaje ni ta ɗauka na riga ta riƙe kit ɗin. Na ce don Allah ban wuri malama. Baki isa ba mara kunyar banza. Na ce marasa kunya ɗin. Na ce marasa dai kunya ke ɗin wace ce zan ɗauki abu ki ce wai na bar miki. Ƙamshin turaren shi ne na ji a hanci na yana faɗin me ke faruwa ne Nafisa ke da waye kuma. Yana tsaye bayan ta rungume da ‘yarsu a kafaɗar shi. Tana barci ta ce da shi cikin zafin rai. Wannan mara kunyar mana tana ganin ina da ra'ayin abu kuma za ta sa wani ƙazamin hannunta ta ɗauka. Bari mata mana tunda ta riga ki ɗaukar wannan ba sai a kawo miki wani ba tunda ba za su rasa shi ba a nan ɗin. Haba malam, ya za a ce ina son abu sai ka ce wai in bar mata, ita wace ce da zan bar mata? Murmushi ne na ce au, shagon dama na gidanku ne ashe. Maryam ce ta iso take tambaya ta ganin shi kuma sai duk ta daburce tana gaida shi tare da gaida Nafisa wacce ke ta kunduma ashar a bakinta. Na ce da Maryam mu je ko ban tsaya kula ta ba na raba su. Na ce da Maryam mu je ko ban tsaya kula ta ba na raɓa su na wuce. Maryam ta biyo ni baya duk a tsoro take. Ba mu tsaya magana ba muka miƙa kayan wurin biya su ma a lokacin suka iso gurin biyan kuɗi. Ya ce haɗa kuɗin da nasu ka cire a katina. Lokacin Nafisa ta iso ta same shi ta ce da ni, ƙarya kike yarinya zan yi maganin ki a garin nan da ni kike wasa wallahi. Na ce kafin ki yi magani na ni zan fara yin naki a garin nan. Na watsa musu harara har mijin nata na ja hannun Maryam muka tafi. Bayan mun fito muna saman titi da Maryam muna jiran abin hawa sai ga su sun fito daga cikin shagon su ma suka shiga wata haɗaɗɗiyar motarsa a gabanmu. Ta leƙo glass ɗin motar tana faɗin matsiyaciya ko mota ashe ba ku da. Tsawa muka ji ya daka mata tare da faɗin wai menene haka Nafisa. Ya ja motar da ƙarfi suka bar gurin tsaki na ja gami da harara na raka su da shi. Don masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.